Wani bidiyo da aka fitar ya nuna lokacin da wani ɗan sanda wanda ya tashi daga aiki ya harbe wata mata da ɗanta a Philippines, abin da ya sa jama'a suka yi ta Allah wadai da lamarin. Motocin dakon kaya da suke jiran fita daga Birtaniya an ajiye su a wani wuri, yayin da Faransa ta dakatar da masu tafiya daga Birtaniya har na tsawon sa'o'i 48. Wani bom da ya tashi a gefen hanya a Kabul na Afghanistan ya halaka mutane biyar, huɗu daga cikinsu likitoci. Shugaban Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ya yi kira ga mutane da su fita su kada kuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki ranar Lahadi, yayin da Ruwanda ta ce ta tura ɗaruruwan sojoji bayan wani yunkuri na juyin mulki. 'Yan sanda a Brazil sun kama magajin garin Rio de Janeiro mai barin gado bisa alaƙa da wata badakala ta karɓar na goro.